Ya tabbata a gare shi. Ya ku taron matan duniya, maza sun yi tsada, maza sun yi wato sun zama wato akwai wahala. Duk macen da ta ce tana jiran namiji da ta sai ta samu ready-made. Ready-made shine wanda ya gama karatu, yana da kwali, yana jira ya fita a jami'a ko Federal Technology ko BUK ko UNIMAID ko ABU, duk ya fita yana da kwali first class. Ne ake yi kawai a bamu mutumin aiki, amma sai ake yi kawai a bamu mutumin aiki. Amma saboda waɗansu matsaloli, kana gani yaranmu matasa musamman, shi yasa muke so masu karanta Alƙur'ani ɗin nan kwakwalwarsu yana wanke ne tas. Don haka wato physics baya musu wahala, belle chemistry, belle biology. Idan mutum yana son maths ne, ya shiga Suratul Nisa'i. In dai maths kake so ka yi lissafi, to Suratul Nisa'i in ka karanta shi, maths za ta maka sauƙi. Akwai formula a Qur'ani, akwai formula a maths, akwai formula a dukkan ayyuka na zamantakewa. Formula na zamantakewa da mace shine mace ana son mace idan da hali a ware mata ko da sati-sati ne matarka, a ware lokaci da za a ɗan zauna. Ita kuma wannan matar ta shirya wani abun sha, drinks, ƙarfi da yaji, ba wai sai kafanka da faso ba, a'a, kan miƙe kafanka ta kama tana cewa "Hello baby." Wallahi ko Ustaz ne ko malami ne, in matan shi ta bashi suna, sunaye kala kala ne, idan ta ce mishi babe, wato zai ji wani tasurrun na saboda babu lokaci. Akwai maganganun da ya kamata na faɗa a wajen walima, amma babu lokaci. Wannan gwajena ne, kuma iyayena ne nan, kuma abokanai na ne nan. Duk lokacin da muka samu wani walima, za mu zo mu tattauna, mu faɗi abubuwan da ya kamata. Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu haƙuri zama da iyalanmu. Waɗannan lokuta da ake kunci, mata su yi haƙuri da dukkan abin da miji ya kawo, su yi haƙuri. Domin wannan kunci da ake ciki, mace ya kamata ta dinga gane mijinta ya shigo, wani irin fiska ya shigo da shi kafin ta roƙe shi. To don haka waɗannan darussa suna da amfani wanda zai amfane mu. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa ma wannan aure na Amina, Allah ya mata albarka. Allah kuma ya ma shi ango Muhammad albarka, da mahaifin Mu'az, Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Dukkan mu nan waɗanda ba su yi aure ba, matasa, Allah ya ba su abin da za su aura. Amma ƙarshen magana na na ƙarshe, a yi haƙuri, a sassauta, a sake wa'azi a kan sadaki. Wallahi in ba haka ba, in mutum na tuka napep, a ce masa kafin ya haɗa 200,000 ya ɗauki loan ko yana haya, ga ruwa August, ga zafin rana, ga wahala, akwai wahala. A yi haƙuri, a haɗa, a ja hankulan masu kuɗi, a ja hankulan masu hannu da shuni, a haɗa a taimaka. Mu Najeriya fa, a duk inda yake wahalan nan, na da Allah ka kasa 1 billion, 1 billion ka sashi gida 40. Idan ka kasa 1 billion gida 40, malam ya kasa nashi 1 billion gida 40, wannan ya kasa nashi miliyan 200 gida 40, wannan ya kasa, wallahi a cikin Plateau na ma ba za a ji wahala. Ko da za a ji wahala, akwai wanda ko a Central Bank yake aiki zai ji wahala, amma za a rage raɗaɗi na mutane. Kuma kamar karatun da malam ya yi, wayo, arziki, malamai suka ce duk abin da za ka kashe a addini baya daga cikin almubazzaranci, amma abin da za a kashe shi wajen addini shine yake zama almubazzaranci. Amma duk abin da karka ji tausayin kuɗi in a aikin addini ne wanda za a taimaki addini, karka ji tausayin kuɗi, ka yi kace-kace da ita akan addini. Ko baka yi ba za ka mutu, kuma za ka mutu ka bar shi. Don haka kun in dai 'ya'ya ne ake tara, wani 'ya'ya ne ba ku gani ba, wani irin 'ya'ya ne. Allah ya muku albarka.